Kalishi za a rufe wayannan hanyoyi da ake samu ana ɓanna da kuɗaɗen da jama'a ke tarawa ga gwamnati. Yadda za mu yi, muna neman mu kawo hanya ɗaya wadda yake idan aka bi ta wannan hanyar, kai in kana cikin masu kula da wannan abu, za ka danna button ne kurum, zai nuna maka nawa aka samu, nawa aka ansa, daga ina ne, daga ina aka kai, yaushe aka ansa, duk zai nuna maka wannan. To abin da muke so mu yi kenan. Kaga aka yi haka, bayan da za ka yi ka tara kuɗin gwamnati ka zuba a jihunka kamar kuɗin ka, bai yiwuwa. So kuma abin da ke faruwa kenan, ɗan zaman da muka yi mun ga irin ɓannan da aka yi, wanda yake bai kamata a ce wai muna kukan ba mu da kuɗi a ƙasar nan ba. Akwai kuɗi, amma yawan taɓe-taɓe da ake yi shine ya kawo wannan al'amari.
To ranka ya ina gaskiyan da ake cewa shugaban kasa jaka ya aje muku kawai ba komai a ciki?
Wannan zance ne naku na 'yan jarida. Amma mu mun san yanzu da me muke magana nan, da me muke aiki, ba da kasafin kuɗi ake aiki ba. Taron da aka yi yau da kai ne aka yi ko da MT jaka ne aka yi? Wannan magana ne naku na 'yan jarida.
Dama wasu na Dama wasu na cewa ai bayanan za su zo ne daga baya. Baka ganin mutane za su ce wala Allah kila wannan karan ne bayanan suka zo muku?
A wannan magana na, kamar yadda nake faɗa, magana ne naku na 'yan jarida ko kuma naku na 'yan adawa. Ba harkar 'yan adawa ba, yaushe za a ba harkar 'yan adawa ba, yaushe za ku ce wai an kawo jaka ba komai ciki? Ai magana ne na 'yan adawa.